أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم لعن من ظلمك يا فاطمة الزهراء سلام الله عليها. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana mai albarka. Yau kuma karatun da za mu ɗora shine za mu duba zuwa ga wasiƙar Imamu Mahadi. Limamin zamaninmu ya kasance ya aika wa Ali ibn Muhammad As-Samari wasiƙa a lokacin da yake gab da rasuwa. Lokacin da wannan wakilin Imamul Hujja, wakilinsa na huɗu, yake gab da barin duniya, sai Imamu Zamanina ya aike masa da wasiƙa, wanda za mu ji wasiƙar da Imamu Mahadi ya aika zuwa gare shi da kuma gare mu 'yan Shi'a har zuwa yau baki ɗaya. Imamu Mahadi, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a cikin wasiƙar aka rubuta daga Imam Mahadi zuwa ga Ali bin Muhammad As-Samari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Imamu Zamanina yake cewa: ya Ali ɗan Muhammad As-Samari, ya kai Ali ɗan Muhammad As-Samari. Ya kasance Imamu Zamanina lokacin da yake cikin gaiba ƙarama kafin shiga gaiba babba, ya kasance yana da wakilai guda huɗu. To in wannan ya rasu, wannan ya rasu, wannan ya rasu, to na huɗun shine wannan Ali bin Muhammad As-Samari. To daga kansa shine Imamu Zamanina ya turo wannan wasiƙa ya aike gare shi. Amincin Allah su ƙara tabbata ga Imamu Zamanina. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Imamu Zamanina yake cewa: ya Ali ɗan Muhammad As-Samari, Allah ya ƙara wa ‘'yan uwanka lada a kanka domin za ka rasu cikin kwanaki 6 masu zuwa. Imamu Zamanina yana yi wa wannan wakili nasa albishir, yana kuma ba da haƙuri na rashinsa wanda za a yi nan da kwana 6 a wancan lokacin. Yake cewa ka tsara al'amuranka kuma kada ka naɗa wani a matsayin wanda zai maye gurbinka bayan rasuwarka. Imamu Zamanina yake cewa ya shirya al'amuransa, bi ma'ana inda wasu abubuwan da ya kamata ya yi da rabe-rabe da wasu abubuwa a tsakaninsa da 'yan uwansa da sauran al'umma, to ya yi, sannan kada ya naɗa wanda zai maye gurbinsa. Kar ya naɗa wani a matsayin wasiyinsa, in ji Imamu Zamanina. Imamu Zamanina yake cewa domin babbar gaiba, ma'ana Imamu Zamanina ya turo wannan wasiƙa a matsayin cewar to zai shiga gaiba babba, ita ce wacce tun daga wannan lokaci har zuwa yau Imamu Zamanina yana cikin gaiba ɓoyayya mai girma. Imamu Zamanina ya ce domin babbar gaiba, gaibar alkubra, ta fara kuma babu bayyana ta sai da izinin Allah bayan dogon lokaci da taurin zukata da cikar duniya da zalunci. In ji Imamu Zamanina a cikin wannan wasiƙa. Yake cewa domin gaiba babba, Imamu Zamanina zai shiga gaiba babba, domin ita wannan gaiba babba za ta kasance mai tsaho ce, ba zan bayyana ba sai da izinin Allah. Sannan sai mutane sun kasance masu tsananin zalunci, zukata sun yi tauri, sun ƙeƙashe, ma'ana fasadi yayi yawa a doron ƙasa, kuma duniya ta cika da zalunci, in ji Imamu Zamanina. Kuma nan gaba wasu daga cikin mabiyana za su riƙa cewa suna ganina. Duka wannan a cikin wasiƙa ta Imamu Zamanina da ya tura zuwa ga wakilinsa na ƙarshe As-Samari ke. Yake cewa ku sani duk wanda ya yi iƙirari yana ganina a matsayin wakili kafin fitowar Sufiyani da kiran sama, sai kenan, to shi maƙaryaci ne mai ƙirƙira. Imamu Zamanina, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya yi magana akan wannan batu duka a cikin wasiƙarsa da ya tura wa wannan wakili nasa. Yana magana cewa a gaba akwai daga cikin mabiya, daga cikin mutane zai kasance za a samu masu cewa suna ganin Imamu Zamanina ko kuma su wakilansa ne ko kuma wakilinsa ne kai tsaye. To Imamu Zamanina ya ce duk wanda ya yi ikirari yana ganina a matsayin wakili kafin fitowar Sufiyani da kiran sama, to shi maƙaryaci ne mai ƙirƙira. Bi ma'ana a sauran ruwayoyi na Ahlul Baiti, Imamu Zamanina zai kasance kafin ya bayyana akwai alamomi guda 5 tabbatattu wanda sai sun tabbata, to shine Imamu Zamanina yana dab da bayyana. Shine kamar yacce Imamu Zamanina a cikin wasiƙar yayi bayanin fitowar Sufiyani.
Sufiyani zai kasance zai fito, wanda zai kasance mai tsananin zalunci, mai tsananin kisa ga mabiyan Ahlul Baiti da kuma waɗanda suka tsayi akan gaskiya. Sannan kira daga sama shi ma sai ha kiran mala'ika Jibrilu, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, zai yi kira daga sama ya ce lallai Mahadi shine daidai, Mahadi shine hanyar bi. Sannan kuma a cikin ruwaya ta Ahlul Baiti an nuna cewar shaiɗan la'anannen Allah shi ma zai yi kira irin nashi ya ce kar ku yadda ku bi Mahadi, ku bi Sufiyani. Bi ma'ana zai sa wa mutane shakku, amma duk da haka mutane za su tsayu akan Imamul Hujja. Ma'ana akwai kiran sama, akwai bayyana Sufiyani, akwai bayyanar Yamani. Yamani shi kuma zai kasance.